Shirin Kasuwa TV Abuja take gabatar muku da shi, wanda za ku kasance da ni, Hafsat Faruk. To, yau dai ga mu a kasuwar Ɗangwauro da ke jihar Kano, inda cibiyar magunguna, wato Kanawa Pharmaceutical menene Personal Nigeria Limited, inda za mu tattauna da managing director na kasuwa. Ranka daɗe, masu kallo da sauraro za su gabatar da sunan da sunan kasuwar.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. وصلى الله على نبينا محمد صلى الله عليه وسلم. Yan uwa, assalamu alaikum wa barakatuh. Muna muku barka da zuwa wannan guri namu mai albarka, cibiyar magani da ake ce mata ta Kana Pharmaceutical Partners Coordinator Hospital Center, wacce take garin Dangoro. Ita wannan cibiya ɗaya ne daga cikin gurare guda huɗu na musamman da gwamnatin tarayya ta nemi a yi domin kula da inda ake hada-hadan magani a Najeriya. An san a shekarun baya ana faɗa cewa ana sayar da gurɓatattun maganika da kuma maganika masu cutar da ƙwaƙwalwa wanda ake sha na aikata laifuka a Najeriya gaba ɗaya. Sai aka fahimci cewa a kasuwanni irin wanda ake cewa open drug market kamar namu na Sabon Gari da makamantansu, a irin na ake da irin wannan kayayyaki. To, da aka kafa kwamiti je ƙasashen waje, sai aka gano wani irin tsari za a bi domin tsaftace irin wannan harkoki, domin a tabbatar cewa wannan illoli da suke faruwa an hana su. To, wannan kwamitin sai ya ba da shawarwari cewa guraren da ake da kasuwanni irin waɗannan guda huɗu ne a Najeriya manya, shine Kano, jihar Lagos, Onitsha da ke Anambra State da kuma Aba da ke cikin Abia State. To, sai aka ce za a irin wannan gurare guda huɗu, a kamar irin wannan guda huɗu a wannan gurare. Wannan ta Kano ita ce ta farko wacce aka gina kuma aka buɗe ta cikin watan 2, 14 ga wata na 2023. Abokan da suke ciki a wannan guri sun haɗa da ofis ɗin hukumar Pharmacy Council of Nigeria, wato hukuma ce ta duba magani ta ƙasa gaba ɗaya, wani alhakinta shine kula da kasuwannin magani da asibitukan da ake sai da magani da inda ake aikata magani da kuma kamfanin da suke odan magani, har ma da makarantun da ake koyar da harkar magani. Wannan hukuma ke kula da su. To, wannan hukuma ta ba da izinin gina wannan guri, kuma akwai ofis ɗinta a cikin wannan ofis namu ƙasa. Akwai kuma hukuma ta NAFDAC, wani ita ce da alhaki na kula shi ma da yin magani da ingancinsa. To, ita ma tana da magani a ofis a wannan guri. To, wannan guri don an samar da su da kuma ofis ɗin 'yan sanda da duk wani abu da magani yake buƙata domin kula da shi, domin tabbatar da illolin da ake da su a baya an yi maganin su. Bugu da ƙari, ya tabbata cewa aje magani a guri mai zafi yana kashe magani ko mai rana. To, wannan gurin an samar da yanayi cewa babu wannan zafi, babu wannan rana a cikin gurare, domin kamar gurin is an enclosure da an ƙoƙarin domin rage zafi da makamantansu. Kuma an samar da inji na sanyaya ɗaki. Za ga idan ka shiga, za ga akwai injin sanyaya ɗaki wanda ake cewa air conditioner, domin tabbatar da magani an ajiye shi ta inda ba zai lalace ba. Domin ya tabbata idan ka aje magani, in an ce ajiye shi a kamar temperature 20, in ka ajiye shi a 30, idan ya kamata aikinsa shekara 2 na aiki, zai lalace kafin wannan lokacin, domin baka ajiye shi ainihin da ya kamata ka ajiye shi ba. Bugu da ƙari, akwai abin da ake cewa cold room a wannan guri. Cold room wani na musamman da aka aje kaya a magani daga a temperature 2 zuwa 8. To, abin da ake cewa irin vaccines, aikar rigakafi da makamantansu, ana ajiye su a cikin irin wannan yanayi. Duk wani wanda aka je ba a wannan yanayin ba, irin wannan tsarin magani wanda ake cewa mobile product, zai iya lalacewa. Su da an samar da wannan gurare a cikin a irin wannan yanayi a wannan guri domin tabbatar da cewa magani an ajiye shi inda ya kamata, kuma an kiyaye lafiyarsa da alfarmarsa. Saboda idan aka yi magani a kamfani mai kyau, aka kawo shi a nan gurin, za a ajiye shi da kyansa. In an sai da shi da kyansa, to wanda ya siya shi ma zai sai da shi kuma waje mai kyau, a ya ajiye shi a guri mai kyau, wanda zai amfani da shi shi ma zai sai shi ainihi mai kyau. Dama wannan guri ba a samar da shi domin mai siyan magani don amfani ba, an samar da shi ne mai sari ya zo ya sara, ya kai ya kasa, ya siya mai amfani da shi. Asibitittuka na gwamnati da na private su ma siya domin amfanin masu zuwa guraren su. Saboda haka in dai aka sai magani a nan, an sai ingantaccen magani. Wanda ya siya, inda shi ma ya ajiye a guri mai inganci, insha Allah wanda zai amfani da shi zai amfani da magani da ingancinsa. To, wannan shine abin da yake a wannan guri. Kuma wannan abin daga farawar yanzu an ga sauƙi wajen illolin da ake gani, domin da za ka ji cewa shaye-shaye ya yawaita da makamantansu. To, killace mu a nan cewa akwai 'yan sanda, akwai NAFDAC, akwai Pharmacy Council of Nigeria, akwai hukuma kuma ta hana shan ƙwaya, ita ma tana kawo sammaci idan an samu irin wannan illoli. Wannan ya taimaka wajen rage wannan illoli da ake da su a cikin jihar Kano da kuma Nigeria. Abin da yasa na ce a cikin Nigeria, duk jihohin arewa a nan suke siyan magani, bugu da ƙari na kudu ma suna zuwa su siya. Haka bugu da ƙari jihohi a ƙasashen kusa da mu, Niger, Chadi, East Africa, Kamaru da makamantu suna zuwa siyan magani a nan. To kaga an dai an sai da magani mai inganci, za su mai inganci. Wannan kuma zai kawo bunƙasa tattalin arzikin Najeriya, tattalin arzikin Kano da makamantansu. Kuma wannan ya taimaka wajen samar wa matasa aiki. Duk wanda ya zo zai ga matasa suna ta kai kawo, wasu suna ɗaukan kaya, wasu kuma suna siye da siyarwa. To kaga wannan wani abu ne wanda yake na abin alfahari da godewa Allah na samar da wannan guri da yake wannan kasuwar Ɗangoro.
Ranka ya daɗe, tun farkon kafa wannan kasuwa mutane suna kokawa ganin ko ta yi nisa ko an tarwatsa musu wurin neman abinci. Ya kake ganin abin?
Ka san dama shi akwai abin da Bature ke cewa fear of unknown. Fear of unknown shine jin tsoron abin da baka sani ba. Ni ina ƙarami lokacin da a kasuwar 'yan katako da kasuwar kayan abinci da kasuwar Ƙofar Wambai, kaya irin na yara da makamantansu, duk a cikin kasuwar Sabon Gari suke. Wajen 1975, lokacin gwamnatin Gowon, aka ce masu blouse su tashi su koma kasuwar Ƙofar Wambai saboda an gina ta bata cika ba. Suka yi ta kuka, suka yi ta kuka, amma Allah ya sanya musu albarka. Yanzu za a ce su dawo kasuwar Sabon Gari, ba su dawo ba. Bugu da ƙari, wajen 1981, lokacin Hamza Abdullahi yana military administrator na Kano, aka gina kasuwar Dawanau, aka ce masu kayan abinci su koma can saboda Kano a cikin birni ya cushe. Suka yi ta kuka, suka yi ta kuka, amma kalli inda Allah ya bunƙasa kasuwar Dawanau. Da za a ce yanzu su koma Sabon Gari, ba za su koma ba. Bugu da ƙari, 'yan katako a nan suke, amma kaga yanzu ga su a Na'ibawa, ga su a Gwammaja, ga su a Bacirawa. Da za a ce duk su dawo cikin kasuwar Sabon Gari, ba za su dawo ba. So wannan tsoron na me zai faru shi ba mutane tsoro, amma Allah da ikonsa, daga sanda aka dawo zuwa yanzu mutane sun aminta, sun fahimci wannan tsoron ba wani abu na damuwa, kuma babu wani barazana ta tsaro, domin a cikin nan kan a tare ma an yi ofis ɗin a 'yan sanda wanda ake ce masa police station, an samu special operation squad da 'yan sanda isassu da civil defense da makamantan mu tabbatar da tsaro. Kaga yanzu kamar lokacin da aka yi protest na kwanan baya, ai ana ta jin tsoro, ana cewa mu a wajen gari muke, amma Allah da ikonsa babu wani abu na barazana da ya faru. So wannan tsoron da ake ji na dawowa, Allah ya kawo aminci. Mutanen da suke jin tsoro yanzu tattalin arzikinsa ya bunƙasa. Da za ka ce su koma, ba za su koma ba. Kaga mun gode Allah akan haka.
To ranka ya daɗe, kowane ci gaba kuke bayarwa ta fannin tallafawa matasa da ba su ayyukan yi?
Ka san su matasa tallafin da suke buƙata iri-iri ne. Akwai wanda suke zuwa domin koyon sana'a, akwai wanda suke zuwa kuma dako da makamantansu. So masu koyon sana'an nan su ne in mun gaba za su karɓe mu, domin dama duk wanda ya fara, ya fara ne daga wurin wani guri ya kai ga wani guri. So alhamdulillahi, in ka zaga matasa, banda ma wai harkar maganin kaɗai, an samar da yanayin akwai za ki ga mata masu abinci da makamantansu da sauran sana'o'i duk ga can a gefe, wani arzikin zuwan mu ne ya kawo. To kaga wannan gudunmawa ce wacce ake bawa. Kuma har yau har gobe, yanzu ko a wannan satin da ya wuce akwai School of Health Technology, ba zan kama sunanta, da suka turo yara suka zo aka yi musu entrepreneurship training akan ya za su koyi sana'o'i da makamantansu. So wannan gurin is open, makarantu na gwamnati da na private, in suna son zuwa excursion za su iya zuwa excursion su ga abin da ake, domin wannan shi zai sanya yara su yi sha'awa har su zo, domin yanzu aiki dama yana wahala. So sanda mutum ya zo ya ga abin da ake yi sha'awa, kaga in Allah da shi ma zai saka a cikin zuciyarsa wannan takin da abin da yake so ya achieve. Wannan yana taimakawa wajen bunƙasa tattalin arziki da sama matasa aikin yi.
Kowane ya kuke, wani ƙoƙari kuke na magance bara gurbi a wannan kasuwa?
Yanzu kuma da ku zo kun gani, duk da ba it's not on recording, kun zo kun tara ana irin wannan abuka. Dole a dama kafin a dawo akwai 'yan sanda, akwai civil defense, akwai kuma 'yan sanda na cikin Department of Security Services wani ana zuba ido. Akwai kuma local task force namu da muka yi creating, suna duba abin da yake faruwa. Duk sanda ga wani barazana ko ta tattalin arziki ko ta shaye-shaye, ana ɗaukar matakin daƙile ta. Kuma wannan abu ne da muka saba yi, za mu ci gaba da yi, kuma muna taimakon Allah ya ba mu nasara kan abin da muka sa a gaba na bunƙasa wannan kasuwa.
Wane kira kake da shi ga al'ummar da kake jagoranta ƙarƙashin?
Kiran da muke shine, an san me ya kama nan gurin, shine tabbatar da cewa an sai da kaya masu kyau, hana sai da kaya marasa inganci da makamantansu, hana shaye-shaye. To manufar da aka kamo, mutanen mu suna ba da goyon baya, su gaba da ba da goyon baya domin tabbatar da samun nasara. Haka bugu da ƙari, mutanen gari in sun ga wata illa da suke ganin ya kamata a ja hankalinmu, a ja hankalinmu, domin mu kaɗai ba za mu iya nasara ba tare da taimakon mutanen gari ba. Bugu da ƙari, ku kanku 'yan jarida, wani labarin da za ku iya ji ma ba mu ji ba, in kun ji irin wannan ku sanar da mu domin zai taimaka. Yanzu ko nan zuwan da ku ya ba da gudunmuwa ne, wani abun da kuka sa zai ji yana da wata gudunmuwa da zai ba shawara da makamantan zai bayar. Mun gode da wannan gudunmuwa da aka bayar, kuma za mu ci gaba da iya ƙoƙarinmu da tabbatar cewa an samu nasara wajen tsaftace wannan harkar da bunƙasa tattalin arzikin Kano da Najeriya gaba ɗaya.
Ranka ya daɗe, kamar yadda ka faɗa ana hada-hadar nau'in magunguna a wannan kasuwa, shin wane irin nau'in magunguna ake gabatarwa?
Ai ba maganin da ba, in dai magani ne na halak wani doka ta yadda sai da shi, ana sai da shi a nan gurin, domin a doka cewa aka yi Sai kai akwai superintendent pharmacist, wannan office na jikin nan shine office ɗinta. So akwai kuma distribution pharmacy a cikin wannan guri. In dai magani ne halattacce da doka ta yadda a sai da shi a Najeriya, so za ka iya samun sa a nan gurin in dai ka zo da sharaɗin da za a siyan maka da shi. Domin na gaya ma ba ana siyarwa da mai amfani ba ne, ana siyar da shi ne ga wanda zai siya ya je ya kasa. So idan shi yana da sharaɗin cewa ya kamata ya sai, in ya zo da shaida za a siya masa ya je ya siyar domin masu amfaninsa.
Wane baya kake so ka bari wanda ko da bayan baka za a rinƙa tunawa?
To ni abin da nake fata, ba ni ba da wani buƙata tawa as a person, amma abin da nake fata, abin da muka yi, Allah in ya ga mun yi domin shi taimake mu a ciki, Allah ya sanya wani abu in zai amfani al'umma, Allah ya riƙe shi har bayan bayan ranmu ya zama suna amfanin al'umma. Wannan shine buƙata ta. Ba so nake ko a tana matsayin na ba da wani gudunmawa ba, domin duk abin da muka yi Allah ne ya taimake muka yi, ba yin mu ba ne ba. Muna godiya da Allah ya ba damar yi aka aiwatar da wannan abu. Muna fata kuma Allah ya riƙe abin cikin alhairi har bayan ranmu ita amfanar da mutane wajen samar da ayyukan yi, amfanar da mutane, tsaftace harka da makamantansu. Wannan shine babban burina. Muna fatan kuma idan mun yi domin Allah, Allah ya gani ya duba mana bayan mu.
To ranka ya daɗe, a ƙarshe ko akwai abin da za ka faɗa wanda ba magana a kai?
To abin da zan iya faɗa shine hukumomi da suka ba da gudunmawa wajen samar da wannan guri, a kamar na sunan gwamnatin tarayya, musamman shi ministan lafiya wanda ya sauka da na yanzu, wato Muhammad Aliyu Pate, da kuma darakta jiran na NAFDAC, da shugaban hukumar Pharmacy Council of Nigeria Ibrahim Baba Shehu, da kuma shugabannin hukumar NAFDAC na Kano Ibrahim Idris, da kuma Hasiya Pharmacy Hasiya Lade, shugaban Pharmacy Council of Nigeria, da duk wanda ya ba da gudunmawa a cikin wannan harka, mun gode matuƙa. Kuma muna matuƙa godiya ta musamman gwamnatin jihar Kano da mai girma gwamna Injiniya Abba Kabiru Yusuf da kwamishinan lafiya da makamantansu, da kuma duk wani shugabanni na al'umma, malamai da dattijan gari da hukumomin cigaban al'umma da suka taimaka wajen samar da wannan abun, muna godiya. Muna godiya kuma ga su hukumomin gari ma da suka ba mu goyon baya wajen samar da wannan abin, da 'yan jarida da makamantansu. Duk wanda ya ba da wannan gudunmawa wajen samar da wannan abu, mun gode, mun gode, mun gode. Wassalamu alaikum.